السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Alhaji Suleiman Abubakar, State Secretary NNPP na Kogi State. To, alhamdulillah, ita NNPP Allah ya mata farin jini a Kogi. Kuma abin da zan gaya ma yau, kuma na san kai kanka ka sani, idan ana maganar NNPP da Kwankwaso a Kogi, ai ina jin daga Kano, a masu cikin masoyan Kwankwaso a Najeriya, daga Kano a ina jin sai Kogi. In dai ana maganar masoya. Kuma inda muke farin ciki kuma muke ganin insha Allah za a samu nasara shine, ka san Kwankwaso mutum ne wanda duk wanda yake Najeriya ya san past antecedent ɗinsa, abin da ya yi a Kano, ayyukan da ya yi a Kano, yadda ya tallafa wa talakawa, ya tallafa wa yara, aka tura su ƙasashen waje suka je suka yi karatu, yadda aka gyara Kano. So abu ne abin alfahari ne ga kowa, duk wani ɗan Najeriya. Kuma wani abu da zan sanar da kai yau shine Kwankwaso, Kogi kamar gida ne a gurin Kwankwaso, saboda alaƙar su da late Prince Abubakar Audu, Allah ya ji kansa. So wannan abokantaka ta sa ƙaunar Kwankwaso a zuciyar mutanenmu 'yan Kogi. Kuma idan ka kalli abin da ke faruwa, jam'iyyar APC da PDP, ai mutane sun dawo daga rakiyarta. Ba ma kamar Koginmu. Duk wanda ka gani yau ransa a ɓace yake. So saboda haka mutane na farin ciki da zuwan wannan jam'iyya. Kuma insha Allahu akwai gagarumin nasara insha Allah. To gaskiya alhamdulillah, jam'iyya ta kafu sosai. Kuma Madugu, His Excellency, shugaban ƙasar Najeriya insha Allah 2023, mutum ne wanda yake ɗan siyasa ne, gagarumin ɗan siyasa ne. Kuma akwai ayyukan da muka yi kafin zuwan NNPP, shine Kwankwasiya. Kwankwasiya ya zamanto ƙungiya ce kafin NNPP mai ƙwari a Kogi, wadda daga state, local government har polling unit muna da structure 6 to 7 years back before kafin NNPP ta zo. So da Allah ya kawo NNPP, to abun kamar walk over ya zama. So already dama muna da mutanenmu. To, abin da kenan, abin da na gani shine nasara wannan ga Allah ne. Kuma ita rayuwar duniya sai an gwada aka ce akan san na ƙwarai at times. Amma zan iya gaya maka cewa abin da ke faruwa a Najeriya yanzu idon kowa ya buɗe. APC da PDP fatittuka ne wanda mutane sun gaji da su.
Me yasa?
So, abin da ya sa poor performance, ba su yi komai ba, sun yi disappointing Nigerians. Ka kalli yanayin tsaro ko yanayin lallacewar tattalin arziki. Kowa ɗan Najeriya yana jin ta yanzu. So I think wannan opportunity ne wanda ya buɗe idon 'yan Najeriya. Kuma insha Allahu za a ga abin da zai faru. Kuma akwai wani abu, akwai wani analysis da political analyst suke ta yi. Kuma muna gani to mai yiwuwa zai iya kasance haka. Zaɓen 2023 zai zamanto ba a taɓa irinsa ba a Najeriya.
Me yasa?
Abin da ya sa, da jam'iyyu biyu ne ake da su. Za a ga su ne masu ƙarfi, amma yanzu zuwan NNPP da Labour ya sa abin gaba ɗaya ya dabarbare. Kuma zaɓen da za a yi is more of kamar a ce regional election za a zo a wannan karon.
From my own analysis. Kuma idan ana maganar ƙuri'a, Northwest ta fi kowane area, kowane zone yawan ƙuri'u. Kuma insha Allah NNPP ta kafa a Northwest, ta kafa a North East, a North Central ma ta kafa. So saboda haka idan Tinubu ya lashe Southwest, duk da haka nan za mu samu, saboda muna da structure. NNPP na da structure da cut across wannan 36 states. A can ɗin ma za mu samu insha Allah. Idan ka zo South East kuma, wannan karin Inyamurai da South East ba na jin za su yi wani jam'iyya idan ba Labour ba. To kaga ƙuri'a ta dabaibaye. To nan arewa kuma insha Allah na san Atiku ba zai, in fact, in dai arewa ne ba wanda zai ga Madugu, His Excellency, ya je wa Atiku zaɓe. Daga abin da yake faruwa ma ka gani, Madugu na Kaduna jiya, abin da ke faru har yau yana Kaduna. To wannan ma da ya sign that a arewa, in dai a arewa ne, jam'iyyar NNPP ta kafa a Najeriya gaba ɗaya ma. Amma insha Allah inda muke da 100% hope, Northwest, Northeast, insha Allah. Duk abin da muka samu a North Central da shauran South East da Southwest, insha Allah NNPP za ta yi emerging insha Allah.
Wane irin ƙalubale jam'iyyar NNPP take fuskanta a jihar Kogi?
Eh to, ka san duk abin da aka ce sabo ne. Duk abin da aka ce sabo ne dole zai fahimci, zai facing challenges, more especially financial challenges. But mun gode Allah kuma yadda muka faro da kuma yadda Allah ya taimake mu, wasu shugabanni da Allah ya bamu. In ba haka ba gaskiya akwai issue of finance a ƙasa sosai sosai. Amma Allah na taimakan mu. Dan duk abin da za ka yi a Najeriya yanzu ka ce wai ba harkar kuɗi, ƙarya ne. Ƙarya ne. Akwai harkar kuɗi kuma akwai harkar ita fatin kanta sabuwar fati ce. Amma muna nan ana ta educating mutane. Ana nan ana ta educating mutane, polling unit da ward da local government. So I think these are the two challenges. Kuma shi challenges ɗin na farkon da na gaya ma gurin financial challenge da muke da shi, Allah yana ɗan taimakon mu. Muna da leaders kaman His Excellency the North Central Vice Chairman Abdullahi Muhammad Elephant. Ɗan takarar sanata ne, ya taimaka wa fatin mu sosai. A yawanci ofishoshin da aka buɗe daga state da local government, shi ya fito da kuɗi aka wani abubuwa har da congresses. Kuma muna da former senator Abubakar Abdulrilwe, shi ma aka yi taimaka da office da kuma financial wannan support. Sai kuma chairman ɗinmu na party na state, Abdullahi Ahmadu Ahmad Muhammad Angulu, state chairman, shi ma gaskiya ya taimaka yadda ya riƙe fatin kuma da experience ɗinsa da Allah ya bashi. So shi ne secret behind abin da yake riƙe party a Kogi kenan. So
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga masu kallon mu?
To, saƙona na farko shine kowa burinsa in dai ɗan adam ne ya ga gobe, yau ta fi jiya kuma gobe ta fi yau. New Nigeria da kake ji shine fatan kowa. Saboda haka kowa ya buɗe idonsa, ya yi nazari kuma a duba record. Idan mutum yana gwamna bai taɓa karɓar loan ba, ka duba yadda ya juya Kano. Kano ita kanta country ne fa on its own. Ka duba abin da Kwankwaso ya yi a Kano, ka duba abin da ya yi lokacin da yake ministan tsaro. Yanzu matsalar da muke da ita a Najeriya ma tsaro. Wannan mutum ya yi ministan tsaro, mun ga abin da ya yi a gurin. So saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya da su zaɓi NNPP, da zaɓi Rabiu Musa Kwankwaso at the federal level as our presidential candidate, su zaɓi gwamnoninmu su zaɓi NNPP a zaɓen senatorial da House of Assembly da Rep a zaɓen NNPP.
Alhamdulillah, muna godiya.